بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada biyar godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imar shi da falalar shi kaddari kawo wannan safiya ta 19 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardar shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan gari na Duku, anguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Rawdatul Anwar fi Siratin Nabiyil Mukhtar na shehin malami Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya jikan shi da rahama. Yau za mu tashi a darasi na 13, shine ibadatul mu'minina wa tarbiyatuhum, wato bautan mu'minai a wannan lokacin na farko-farkon wato annabta, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarbiyyarsu. Ya ce, amma alwahyu faqad tataba nuzuluhu ba'da awail al-mudaththir. Amma wahayi ya ci gaba da sauka bayan ayoyin da suka sauka na farko-farkon muddathir, domin bayan Ikra an ɗan jima kafin wahayi ya sake dawowa, to bayan dawowar shi kuma ya ci gaba. Wa yuqalu, ana cewa inna awwala ma nazala ba'daha hiya suratul Fatiha. Farkon abin da ya sauka bayan muddathir shine suratul Fatiha. Wa hiya suratul tajma'u bainal hamdi wad du'a. Ita ce surar da take, wato sura ce da ta ƙunshi ta hada tsakanin godiya ga Allah da kuma roƙon shi. Addu'a a nan zai hada dukkan ma'anan addu'a, wato du'a mas'ala wa du'a ibada. Wa tashtamilu ala jami'il maqasid al-muhimma min al-Qur'an wal Islam. Kuma sura ce da ta ƙunshi dukkanin manya-manya ko manufofi mafi muhimmanci daga cikin wato Alƙur'ani da Musulunci. Wato kenan a wannan karon na a wannan lokacin da farko-farko al'amari ne, ba farlanta dukkan nau'ukan ibadu ba, to amma an saukar da surar da ta ƙunshi abubuwa na ibada waɗanda suke wato gamammu, musamman surar da take kunshe da babban manufa, wato kuma daga cikin mafi girman manufofi na Musulunci, wanda shine bautan Allah shi kaɗai. Bautan Allah shi kaɗai, kamar yadda yake a cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wanda wannan ayar ita kaɗai an ce ta haɗa ma'anonin da ke cikin suratul Fatiha gaba ɗaya, kamar yadda ita kuma suratul Fatiha ta haɗa ma'anonin abin da ke cikin Ƙur'ani gaba ɗaya na surori da ayoyi. Saboda haka yana daga cikin cikan hikimar Allah subhanahu wata'ala ya saukar da irin wannan sura a wannan lokacin, sai zama ga ta gajeruwa amma ta tattara duk abin da ake buƙata a wannan lokacin, wanda zai gyara ruhi da jiki, ya kuma inganta wa mutane aƙidarsu, ya tsarkake su daga abin da suke ciki na ayyukan shirka kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama anna awwala ma umira bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ibadati as-salah. Kamar yadda a cikin ayyuka na gabbai na ibada da abu na farko da aka fara farlanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi da shi shine sallah. A farkon al'amari an umarce shi da rak'atani bil ghadati wa rak'atani bil ashi, raka'o'i biyu da safe, sannan sai da yamma kuma yi raka'o'i biyu. Wannan shine yadda abin yake a farkon al'amari. Nazala bi zalika Jibril, malaika Jibril ya sauko mishi da wannan, fa'allamahu wudu'a was-sala, ya karantar da shi yadda ake alwala, ya kuma karantar da shi yadda ake sallah a aikace.
Wannan kenan zai zama kafin saukowar shekarantar da shi salloli biyar a aikace da lokutan su, wato na muhtari da na zaruri, wanda ya faru bayan Isra'i da Miraji. Fakanat taharatu kamilatu hiya simatul mu'minin. Saboda haka a wannan lokacin babban alama na mumini shine cikan tsarki, tsarki na zahiri da tsarki na batini. Tsarki na batini shine tsarkakansu daga shirka da bautan wani Allah. Sannan tsarki na zahiri shine ibadan da za su yi, wato ana ganin su in za su yi ibada sai sun yi alwala, sai sun tsabtata, wato sun wanke gabansu sannan su yi sallah. To wannan ya zama alama na mumini. To ko a yanzu haka idan aka ga mutum, idan ka shiga wani wurin da baka tsammanin akwai musulmi, sai ka ga wani ya ɗibo ruwa ya wanke hannu, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa hanci, to za ka ce ga ɗan uwa. Alama ce ta imani, alama ce ta mumini. Kuma yana daga cikin ma alaman mumini dawwama ko kuma wato dawwama a cikin alwala. Saboda haka wannan ita ce alamar muminai musamman a wannan lokacin. Wal wudu'u shartu salah, alwala kuma dama sharadi ce ta sallah, domin in babu alwala babu sallah. Wal fatihatu aslus salah, fatiha kuma ita ce asalin sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, a hadisin kudusi, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce: qasamtu salata baini wa baina abdi nisfayn, inna li abdi ma sa'al, fa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abdi, wa idza qala ar-rahmanir rahim ar-rahmanir rahim, qala athna alayya abdi, wa idza qala maliki yawmiddin, qala majjadani abdi, wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al, wa idza qala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, qala hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Yace na raba sallah rabi da rabi tsakanina da bawana. Idan bawana ya ce alhamdulillah, wato idan bawa ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce bawana ya gode mu. Idan bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce bawana ya yabe ni. Idan bawa ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce bawana ya girmama ni. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan tsakanina ne da bawana, to duk abin da bawana ya roƙa na bashi. Kenan wannan ya gama zama shimfiɗa na abin da bawa zai roƙa. Saboda muhimmancin shiriya da kuma mutuwa akan shiriya da tabbata, sai aka shar'anta roƙon shiriya da tabbata akan shiriya. Ihdinas siratal mustaqim. Idan bawa ya faɗa har zuwa ƙarshe, sai Allah ya ce wannan na bawa na ne, nashi ne shi kaɗai, kuma duk abin da ya roƙa na bashi. Shi yasa kenan ma'anar ihdinas siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ba wai har yanzu lalibe ake yi ba, a ana kan tafarki madaidaici. To Allah ya tabbatar da mutum akan tafarkin madaidaici. Saboda haka shine abin da malai yake nufi da wal fatihatu aslus salah, wal hamdu wat tasbihu min awradis salah. Alhamdu wato godiya da tasbihi a cikin ruku'u da sujjada duka suna daga cikin wuridodin da ake a cikin sallah. Wa kanat as-salatu hiya ibadatul mu'minin, sallah ta kasance ita ce bautar mu'mini. Yuqimuna, suna tsaida ita bisa cikin sharuɗa da wajibai da mustahabbai a lokutanta. Wa yaqumuna biha fi amakin ba'ida anil Allah, sannan suna yin ta ne a inda yake nesa da inda za a gansu, saboda yanayin lokacin yana farlanta haka. Wa rubbama kanu yaqsuduna biha al-awliyata wash-shi'a, akwai yiwuwan ma wani lokaci sai sun tafi kwarurruka da tsakanin duwatsu can nesa sannan su samu su yi sallar su cikin aminci. Wala tu'rafu lahum ibadatun wa awamir wa nawahi ukhra fi awail ayyam al-islam. Ba a san wani abu da wato suke da shi ba na bauta ko umarni ko hani a farko-farkon kwanaki na musulunci. Wa inna ma kana al-wahyu bayyana lahum jawanib shatta min at-tauhid. Duk abin da yake saukowa na wahayi a wannan lokacin Yana bayyana musu ɓangarori ne na mabambanta na tauhidi. Wa yurghibuhum fi tazkiyatin nufus, sannan yana kwadaitar da su game da tsarkake rai daga miyagun halaye, daga miyagun aƙidu, wato su zama tsaftatattu a ruhinsu. Wa yahuffuhum ala makarimil akhlaq, wahayi duka yana saukowa ne kuma yana ƙara karantar da su kyawawan halaye, halaye na karimci. Wa yasifu lahumul jannata wan nar, yana sifanta musu wuta, aljanna da wuta, aljanna da daɗin da ke ciki da alherin da ke ciki da kuma aikin da za a yi aje, wuta da sharrin da ke ciki da azaban da ke ciki da aikin da za a yi ya zama sanadin shiga wuta. Wa ya'izuhum mawa'iza baligha, sannan wahayi da yake saukowa a lokacin yana musu wa'azi, wa'azi wanda yake kaiwa makura. Tashrahu sudur wa tughadhi al-arwah, irin wa'azin da yake wato buɗe zuciya ya shirya ta zuwa ga karɓar gaskiya, sannan kuma yana zama abinci ga ruhi, sai zama kullum zukatansu na ƙara rai, yana ƙara sakewa da yarda da Allah da umarnin Allah. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Annabi ya kasance kullum yana cikin ƙara tarbiyyarsu da tsarkake su daga munanan halaye, yana kuma karantar da su alƙur'ani da sunna. Wa yahdu bihim ila manazili naqa'il qulub, sannan kullum yahdu bihim yana ƙara ingiza su, yana ƙara zaburar da su zuwa ga masaukai na tsabtata da tsarkakan zuciya. Duk wani abu da zai musu abu ne da zai ƙara zaburar da su zuwa ga su zama masu salamatu sadr, masu afuwa, masu haƙuri, masu tawakkali, masu tuba da dukkan wasu abubuwa da suke tsabtace zuciya. Wa nazafatil akhlaq, su tsabtace halaye daga miyagu zuwa kyawawa. Wa iffatan nufus, sannan ya kai su zuwa ga kamewar rai daga dukkan abin da Allah baya so, musamman abin da ya shafi shirka da kuma alfasha da munkari da hali irin da dabbanci. Wa sidqil mu'amala, sannan yana zaburar da su zuwa ga su zama masu gaskiya cikin mu'amalarsu, banda ha'inci, banda ƙarya, banda cin amana, banda yaudara. Wa bil jumla, ya ce a jumlace, a taƙaice, kana yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Annabi ya kasance yana fidda su ne daga dufai na jahilci da dufai na shirka da munafurci zuwa ga ilan nur, zuwa ga hasken tauhidi da imani da ilimi da kyawawan halaye. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da su ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa yurabbihim ala tamassuki bi dinillahi wal i'tisami bi hablillah, yana musu tarbiyya akan riƙo, wato riƙo na ra'ayin riƙau game da addini, da riƙo da igiyar Allah wacce ita ce la ilaha illallah, wacce ita kaɗai za a riƙe ya zama an tattara wuri ɗaya. Saboda haka annabi yana kwaɗaitar da su, yana musu tarbiyya akan haka. Wasabati fi amrillah, sannan yana kwaɗaitar da su aka yana musu tarbiyya akan tabbata akan umarnin Allah, wato istiqama wal istiqamatu alayhi. Athabat da istiqama dukkan ma'anansu shine dogewa akan alkhairi har mutuwa. Wa hakaza marrat thalathatu a'wam. To a irin wannan wa'azin fardiyya, annabi ya samu mutum shi kadai ya karantar da shi, idan suka ware su kadai ya karantar da su. Hakanan wato da'awa a ɓoye, a sirrance, a samu ɗaya, a samu jama'a kaɗan, haka har aka yi shekaru 3 annabi yana wannan. Wadda'watu lam tazal maqsuratan 'ala al-afrad. Dukka waɗannan shekarun da'awa bata gushe ba, tana nan an takaita ta ga ɗaiɗaikun mutane. Ma'ana ba a zuwa a tara jama'a a filin Ka'aba a ce za a yi musu wa'azi, saboda yanayin baya ba da damar a yi haka, kuma maslaha ba ta nuna cewa a yi haka. Saboda haka sai annabi ya bi mutum gidan shi, kamar yadda ya fara da sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ya bi wasu manyan abokai, annabi ya je ya samu wannan, ya samu wannan, to haka aka dinga yi. Lam yajhar biha annabi sallallahu alaihi wasallam fi majami'i wan nawadi. Annabi bai bayyana da'awa a wuraren tattaruwan mutane da dandalin su na tattaunawa ba.
Illa annaha sarat ma'rufatan lada Quraish, sai dai duk da haka sai da da'awan nan ta zama sananniya a wurin Qurayshawa, saboda suna ganin alama. Ana nan an ga Abubakar ya canza sosai, an ga Uthman, an ga su Abdurrahman ibn Auf, an ga waɗannan manyan, ga su wato Abdullahi ibn Mas'ud, ga su Bilal, ga to har dai ya bayyana a ɗaiɗaiku, ko dai mutum ya zo ya ga bawan shi na sallah bai san yaushe musulunta ba, to abin ya bayyana ga Qurayshawa sun gane. Wa qad tanakkara laha ba'dhum ahyana, wato wasu lokutan idan mutum ya zo ya gani sai ya nuna inkari da ƙi da tsana ga wannan ibada, musamman sallah idan suka ga ana yi a wasu lokuta, ko kuma suka ji ana karanta Alƙur'ani. Wa atadaw ala ba'd al-mu'minin, sannan suka yi wuce iyaka, suka yi ta'addanci akan wasu daga cikin mu'minai. Misali, mutum ya yi ta'azabtar da bawan shi akan haka, kamar yadda Umayya ya yi tawa bawan shi Bilal a wannan lokacin, kamar yadda wato Abu Jahal ya yi ta yi wa wato Ammar da baban shi Yasir da mahaifiyar shi Sumayya, duka ya yi ta musu irin wannan. Walakinnahum lam yubalu biha, sai dai duk da haka muminai da suka wato shiga cikin musulunci ba su damu da wannan azabar ba, bi sifatin amma, a jumlace, wato ba su damu da wannan ba, bai sa sun fasa ba. Haythu lam yata'arrad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li dinihi, wato su Qurayshawan wannan wato a jumlace abinda suka gane na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta fara bayyana, abin bai fara damun su sosai ba. Haythu lam yata'arrad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li dinihi, saboda har a lokacin Annabi bai fara muƙabalantar addinin su ba, shi dai yana karantar da nashi ne a tsakanin mutanen shi ɗaiɗaiku. Walam yatakallam fi alihati, bai fara magana akan gumakansu ba. Ko ba yadda za a yi ka karantar da gaskiya, dole sai ka tafi tare da gina gaskiya da rusa ƙarya. Saboda idan kana gina gaskiya, to ƙaryar ita ma tana ginuwa, saboda sai zama kamar gaskiya biyu kuma kishiyoyin juna. So da haka sai ka bayyana cewa ƙarya kan ƙarya ce, sannan sai gaskiya ta bayyana gaskiyarta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai bayyana raddi ga gumakansu da addininsu ba. Lokacin da ya bayyana, lokacin adawa ta ƙara bayyana, ta tsananta har ta kai inda ta kai, kamar yadda za mu ji insha Allah a darasi na gaba. To insha Allah a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe za mu ji ad-da'wa bi al-jahru bi da'wa, yadda Annabi ya fara bayyana da'awa da kuma yadda abin ya kasance a wurin Qurayshawa. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka karanta shi ne, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.